Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labaruka namu na ƙasar mu Nijar da ƙasashen AES da hamma sa rana da aka yi na tafiyan shugaban Confederation namu na AES, General Assimi Goita, zuwa ƙasar Rasha. Sannan kuma da wani cin mutunci na walakantawa wanda Trump ya yi ma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. ECOWAS sun fara tattar kayansu don su tahiyansu daga ƙasashen AES. Sannan kuma mu dukanmu mun san menene AES. To yan uwa, kun san menene JAS? To kayan dai kumiya Emmanuel Macron ba su karewa. Ana yin babban taro na manyan ƙasashe a ƙasar Canada, wanda ya kamata a ce shugabanni suna nan har ranar Talata kenan, har ranar ƙarshe na yau. To jiya Donald Trump ana tsakar taro sai ya tashi ya tafiyan shi. Bayan ya tahi, ko mu ce yana bisa hanya, nan da nan Emmanuel Macron da ba iya riƙe bakin shi ya hito ya ce wai Trump ya bar wannan taron ne cikin gaugawa don ya tahi Washington, Amurka kenan, don ya sasanta tsakanin yaƙin da ake tsakanin Iran da ƙasa masu kiran kansu Yahudawan nan. Nan da nan yana bisa hanya ma bai ma jira ba, shugaban ƙasar Amurka Trump ya zo ya ce shugaban ƙasar Faransa Macron ya fito ya ce shi Trump ya bar taro ne don tsaida yaƙi tsakanin Iran da ƙasashen wayana masu kiran kansu Yahudawan. Trump ya ce abin ya mahi ƙarin haka, ba haka ba ne. Ya ce matsalan da ake ciki, Macron ko da gangam yake yi ko kuma rashin ganewa ne. Ya ce amma Macron duka shi kullum a rayuwar shi bai gane tafiya, bai san me ake ba kenan. Ya kira Macron wawa ne. Su dai suka sani wannan tsakanin su. Yanzu labaruka namu na ƙasashen mu. An sa ranar tafiyan shugaban ƙasar Mali tare da ministan tsaro nashi General Sadio Camara cewa za su tafi ƙasar Rasha a ranar 22 na wannan watan na June kenan, sati mai zuwa. Wannan abu ne mai mahimmanci. Bayan mun ga Ibrahim Traore ya yi zuwan shi wancan watan da aka yi babban biki na ƙasar Rasha, kuma ya zamna sun yi taro kai da kai tare da shi da Vladimir Putin. Yanzu mu gani General Assimi Goita ya ɗauki ministan tsaron shi sun tashi sun tafi ƙasar Rasha. To wannan babban magana ce. General Assimi Goita shi a shugaban ƙasar Mali, kuma shi a shugaban wannan Confederation, ƙungiya haɗin kan ƙasashen na namu na AES da take haɗa mu Burkina, Mali da Niger. To muna fatan insha Allah ya je ya dawo lafiya, kuma muna fatan za a siyo kayayyakin yaƙi na kirki wanda za su tallafa mana cikin ƙarewa da yaƙi da ta'addanci nan da ake yi mana. A Niger idan mun dawo gida, mun gani da cewa gouverneur, gwamnan jihar Tawa sabo da aka sa, Colonel Major Sumana Musa, ya je ya fara aikin shi, inda har tsohon gwamnan da zai fita, Colonel Major Umaru Tawai, shine ma ya je ya tarbe shi, kuma mun gani kaman kuma ga suna aka zo aka tarbe shi, aka yi mashi barka da zuwa, kuma ya ci gaba da aikin shi. Shi kuma tsohon gwamna da ya fita ya yi godiya ga shugaban kasa, kuma ya yi ma sabon gwamna fatan alheri. Wannan shine ake so, komin sababin abu ya zama to a cewa ana yin abu ne cikin lamun lafiya, tare da fatan wannan sabon gwamnan na Tawa zai sa hankalin shi sosai wurin tsaro, wurin haɗa kan 'yan ƙasa, wurin cewa Tawa ita ma sosai tana taka rawa wurin wannan ci gaba da sabuwar tafiya da ake na kare ƙasa. Haka kuma ECOWAS. ECOWAS sun yi zama yau ranar 17 ga wannan wata na June a Abuja, inda suka zamna don su tantamna ya ne za su tattara kayansu su tahiyansu kuma su rufe duka ofisoshinsu daga Burkina, Mali da Niger. Wannan kenan dai zancen tafiya ta yi, tunda in kuna tune bayan mun fita, wanda fitan mu ta kare shekaran gudan nan a Fabrairu da ya wuce, ECOWAS da suka yi taro suka ce sun buɗe kofan tattaunawa ta wata 6. To wata 6 nan zai kare wannan watan mai zuwa na watan Juye kenan. Bayan da za a yi tattarawa za su yi ofisoshinsu da suke aiki a ciki sai sun rufe, ma'aikatansu sai sun kwashe. Mu ma ma'aikatanmu 'yan ƙasashen mu da suke aiki a ECOWAS za a ba a ga ya ne za su dawo cikin gida cikin ƙasashen AES su samu a sama musu aiki insha Allah. Togo da kuma gidajen rediyo na ƙasar Faransa. Kamar yadda muka gani, ƙasashen AES da suka ga cewa babu gaskiya a harkokin yada labari daga tashoshi na Faransa, Togo sai muka ga ita ma yanzu kai tsaye ta zo ta rufe tashan France 24 da tashan RFI daga ƙasar Togo kenan, ta dakatar da su har tsawon wata 3. Sababin da ya sa haka shine Togo ta ce su sun yarda da cewa akwai bambancin ra'ayi a tafiya, amma bambancin ra'ayi ba shi zai sa gidan tashoshi ba Su zo suna yaɗa ƙarya, suna yaɗa labari da ba shi ba, kuma suna neman su kawo matar zoma ta hanyar labari a tsakanin mutanen ƙasa a cikin Togo. Shi yasa Togo ta ce ta ja kunnen su, ta tsaida su wata 3, RFI da France 24 ba za su yi aiki a cikin Togo ba. A ƙarshe, mu dukanmu mun san AES. To menene JAES? Jeux des Alliances des États du Sahel. Wasan ƙasashen AES shine za a yi daga ranar 21 zuwa ranar 28 a cikin garin Bamako a ƙasar Mali. Wasa guda takwas za a yi: akwai ƙwallon ƙafa, akwai kokowa, akwai taekwondo, karate, kung fu, akwai athlete, guje-guje da tserere da sauransu, da sauran wasanni wanda an yi su ne wannan ko kuma wasan nan zai fara ne don a ƙara haɗin kan ƙasashen AES, tunda da wasa da kuma wasu sport shi yake ƙara sanayya tsakanin waɗannan ƙasashen mu, don a ƙara ƙarfin gwiwa a ƙara wannan tafiya ta AES. Allah sa a yi wasan nan a fara shi lafiya, a ƙara shi lafiya, kuma ya zamanto wannan shine ƙara ƙarfin tafiya na haɗa kawunan mu dukanmu 'yan ƙasashen AES. Ƙarshen labarinmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku a sauran labari da Kaftin Ibrahim Traore da yake magana cewa yanzu fa ne muka fara yaƙi, har ya hito ya yi maganan kuɗaɗen AES yaushe za su hito. To insha Allah sai mu haɗu ku kenan. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.